Yanzu haka a jamhuriyar Nijar, shugaban ƙasar Chadi Mahamat Idriss Deby Itno ya kammala ziyarar wuni 2 da ya kai birnin Yamai na jamhuriyar Nijar. Wannan ne karo na biyu da Deby ke kai ziyara Nijar tun bayan juyin mulkin da sojojin ƙasar suka yi wa gwamnatin Mohamed Bazoum a ranar 26 ga watan Yulin 2023. A lokacin ziyarar ta Mahamat Deby, an ga yadda ya yi jerin ganawa tare da shugaban Nijar Abdurrahmane Tiani, inda aka cimma yarjejeniyoyi da dama. Muhimman abubuwan da suka cimmawa a lokacin wannan ziyara su ne: zirga-zirgar al'umma tsakanin ƙasashen ba tare da wani shinge ba, samar da bututun man fetur daga Nijar zuwa Chadi. Baya ga waɗannan, ƙasashe biyu sun tattauna kan batutuwa da dama da nufin ƙara haɗa kai wajen ganin an samu ci gaba mai ɗorewa, ganin cewa al'ummomin ƙasashen biyu sun daɗe suna kyakkyawar mu'amala. Shugabannin ƙasashen biyu sun ƙara nanata goyon baya ga ɓangaren tsaro, musamman wajen yaƙi da ta'addanci. Sun yi na'am da irin haɗin kan da ɓangarorin tsaronsu da kuma dakarun ke bayarwa, wanda ya sa aka samu nasarori da dama a yaƙi da ƙungiyoyi masu riƙe makamai a yankin tafkin Chadi. Sun kuma baiwa ministocin tsaronsu da su shirya taro da ƙwararru a ɓangaren domin inganta tsare-tsare da ake yi wajen ƙarfafa matakan tsaro a yankunan. Mayaƙa masu iƙirarin jihadi sun sha yi wa sojojin Nijar da kuma na Chadi kwanton ɓauna, inda suke hallaka su da dama a 'yan lokuta, wani abu da masana ke kira cewa idan ba a ɗauki mataki ba lamarin zai ƙara munana. Har ila yau, shugabannin sun amince cewa za su kyautata dangantaka domin bunƙasa harkokin kasuwanci tsakanin ƙasashen biyu, Nijar da Chadi, wanda kafin a samu haka sai an samar da zaman lafiya, tsaro da kuma ci gaba a cewarsu. Sauran abubuwan da suka amince da su su ne: rattaba hannu kan bunƙasa ɓangaren zuba jari, ƙarfafa haɗin kai don yaƙi da kasuwanci na bogi, amfani da iyakokin ƙasar da suka dace don mu'amalar kasuwanci, ƙarawa matasa ƙwarin gwiwa don koyon sana'o'i da kuma bunƙasa masana'antu masu zaman kansu. A ɓangaren makamashi kuwa, ƙasashen na Chadi da Nijar sun amince aiki tare don ganin an kammala aikin wutar Salkadamna, wanda ake sa rai zai iya samar da yawan megawatt 5,200. Nijar ɗin ta kuma amince don samarwa takwararta Chadi da man dizil da ya kamata. Suna kuma duba yiwuwar ganin an ƙarfafa hulɗar kasuwanci da ba ta kai ga gina bututun mai daga Nijar zuwa Chadi. A ɓangaren siyasa diflomasiyya kuwa, ƙasashen biyu sun yi maraba da batun aika manyan tawagogi domin tattaunawa kan batutuwa da suke damun ƙasashen da kuma yankin. Sauran abubuwan da suka amince da su sun haɗa da nuna buƙatar ƙarfafa dangantakar siyasa, kimiyya, al'adu da kuma dukkan matakai. Sun kuma amince cewa za a riƙa gudanar da wannan zama a-kai-a-kai don tattauna matsaloli da suke damun ƙasashen. An gudanar da wanda ya wuce a Yamai, na gaba kuma za a yi ne a N'Djamena. Sun ce 'yan ƙasashen biyu za su riƙa zirga-zirga a kowane lokaci ba tare da biza ba. Nijar ta yi maraba da matakin Chadi na buɗe ofishin jakadanci a Diffa. An baiwa ministocin harkokin wajen ƙasashen umarnin aiwatar da matakin ba da daɗewa ba. Shugaban gwamnatin mulkin sojan ta Nijar, Janar Abdurrahmane Tchiani, ya gode wa shugaban na Chadi kan ziyarar da ya kai wa ƙasarsa. Ana dai ganin ziyarar za ta ƙara inganta dangantakar ƙasashen biyu, wadda ke fama da matsaloli da dama ciki har da rashin tsaro, inda mayaƙa ke kashe gwamman mutane har da ma sojoji.